Da kuma wani abu da ya taso na ainihin wato samar da Hisba mai zaman kanta, wanda yake iya zamantowa barazana ne ga haɗin kan musulmi, yana iya zamantowa barazana ga haɗin kan yara 'yan Hisba gabaki ɗayansu da manyansu. Zai iya kawo rashin zaman lafiya, zai iya kawo rashin kwanciyar hankali. Kuma mun sani Allah Tabaraka wa Ta'ala gaba ɗayan rayuwarmu ya hana mu saɓani, ya hana mu kakkasuwa, ya hana mu ainihin bambance-bambance. Allah ya gaya mana sababin wannan shine ake samun asara, ake samun kasawa, ake samun faɗuwa. Wannan ya sa gabaki ɗayanmu muka haɗu da waɗanda suka yi aikin Hisba suka gabata tun farkon kafa ta, tun farkon tunaninta, da waɗanda suke a halin yanzu suke tafi da ita. Abu ne ya shafi addinin Musulunci gabaki ɗaya, babu bambanci tsakanin wannan da wannan a tafiyar aikin Hisba. Hisba ba ruwanta da siyasa, Hisba babu ruwanta da duk wani abu da ainihin ba zai haɗa kan musulmi ba. Akan haka muka ga cewa wajibi ne mu haɗu mu tattauna dangane da menene zai zama maslaha a tafiyar Hisba. Ga shi nan mun zo da manya-manyan baƙi da manya-manyan mutane da suka yi rayuwar Hisba, suka yi aikin Hisba, da kuma waɗanda suke a halin yanzu. Babban magana ita ce, Allah ya sani, mun zauna ne mun kwana 3 ana tattaunawa menene zai zama maslaha ga musulunci, ga musulmi, ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, dangane da samar da Hisba ba wacce aka kafa ba. Wannan shi ne abin da ya tada hankalinmu. Muka zauna muka bi menene dalilin yin tunanin ma kafa wannan Hisba ne. Bayan Allah ya sa da akwai wata Hisba wacce take da doka, wacce hukuma ta kafa ta, Assembly na Kano suka kafa ta, aka dubi matsayin constitution, aka tabbatar da cewa ga layin da ya bada dama, ya sahale wa gwamnati, ya sahale wa 'yan majalisa su kafa Hisba. To me ya kawo kuma tunanin kafa wata Hisba kuma daban? A can baya, lokacin da aka yi wa wannan Hisbar ko za a yi wa wannan Hisbar doka, da akwai independent Hisba. A wannan lokaci, don kar a samu rarrabuwa, aka zo aka haɗe ta da Hisba gabaki ɗaya, aka yi doka, aka tabbatar da cewa wannan ita ce tabbatacciyar Hisba, ita ce halattacciyar Hisba, a ita al'ummar Kano za su yi aiki, a ita za a rayu tun daga farkon Kano har ƙarshen ta, in Allah Ta'ala ya yarda. To yanzu me ya kawo wannan tunanin na fito da waɗannan wani sabon tunani so a kafa wata Hisba kuma daban bayan wannan? To shi ne muka tattauna, muka ga cewa akwai matsaloli ne. Na farko akwai matsala kamar haka. Mun zauna tsakaninmu da Allah mun duba mun ga cewa haƙiƙa da akwai wasu 'yan Hisba waɗanda aka sallame su ba bisa an bi dokoki na sallama ta aiki ba. Suna da yawa, wasu 'yan Hisba ne sosai, wasu kuma 'yan marshal ne. To wannan shi ne ya wato harzuƙa wasu daga cikin shugabanni da kuma su 'yan Hisbar suka ga cewa bari su samar da wata Hisba kuma mai zaman kanta. Ba su yi la'akari da cewa a'a, ai akwai abin da ake kallo kafin kafa Hisba ba, saboda Allah ana duban zaman lafiyar al'umma, kwanciyar hankalin al'umma, haɗa kan musulunci, ana buƙatar wannan ya fi komai muhimmanci a cikin tafiyar Hisba. In an ce an samar da Hisba kala biyu, to gaskiya abu ba zai yi kyau ba. To wannan yasa muka zauna kwana 3 nan muka tattauna tsakaninmu da Allah, muka fitar da matsaya ta cewa na ɗaya, gaskiya ba mu yadda ba kuma za mu taɓa yadda ba har abada cewa a samar da wata Hisba ba wacce aka san an kafa ta ba. Duk wani motsi na a kafa wata Hisba ba wannan ba, gaskiya mu ba za mu amince da shi ba, al'ummar Kano ba ta amince da shi ba, kuma Allah Ta'ala ba zai yarda da shi ba in Allah ya yarda, saboda zai iya raba kan musulmi. Wannan kenan. Abu na biyu, mun kuma gano cewa abin da ya jawo aka samu matsala shine wato Hisba tana buƙatuwa zuwa wasu gyare-gyare masu yawa, tana buƙatuwa zuwa wasu aikace-aikace masu yawa. Alhamdulillahi, mun san cewa irin hidimar da mai girma gwamnan Kano yake yi, ko ina ka duba a Kano aiki, ko.
Ko ina aiki ake ta yi. Muna sa ran cewa Allah da shi ma aiki yana zuwa kan Hisba ɗin. Amma dai akwai wannan wato fatan cewa mai girma gwamna ya kalli Hisba ɗin nan, a sama mata kayan aiki na motoci, a sama mata kayan aiki na zamani wanda za su iya shiga loko-loko su gano miyagun ayyuka. Ba ni mantawa, akwai wata shekara da ainihin wato shugaban NDLEA yake faɗa a Security Council na ƙasa gabaki ɗaya cewa a wajen 'yan Hisban Kano yake samun manya-manyan labarai na ainihin security, na tsaro na ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka akwai buƙatu a samar wa 'yan Hisba manya-manyan kaya na zamani da za su ainihin ƙoƙarin daƙile duk wani yunƙuri na kawo rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali. Sannan abu na gaba bayan wannan, mun tattauna, mun duba, mun ga cewa wannan tafiyar da muke yi tafiya ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce duk 'yan Hisba na da da na yanzu da waɗanda ma aka ce an kore su duka mu haɗu saboda Allah, ba tare da an zagi wani ko an ci mutuncin, babu maganar cin mutunci ko zagi. Ya za mu yi mu gyara tafiyar nan ta Hisba? Ya za mu yi mu ainihin haɗa kanmu guri guda a samu yunƙuri na Hisba? Hisba fa tana hana miyagun ayyuka, tana sa a yi kyakkyawan alheri. Hisba ce take zuwa kasuwanni ta duba ta ga ya ake wato tafi da harkar kasuwanci, take zuwa masallatai ta gyara, take zuwa wuri da ake kawo kayan maye da yake ɓata mana hankalin samari, ya ɓata mana hankalin 'yan mata, a mai da su ba mutane ba. To ya za a yi wannan aikin a riƙe shi saboda Allah, kar a samu rarrabuwar kai a cikinsa? Saboda haka muka yi wannan taro zai zamanto wannan shine gundarin abin da muke so a gabatar, al'umma ta karɓa, al'umma ta gane saboda Allah. Wannan shi zai ba mu zaman lafiya, shi zai ba mu kyakkyawan fahimta a cikin rayuwar da muke a Kano. Duba da irin wato la'akari da yadda ake samun ƙalubale na tsaro a Najeriya kullum, da ko ina a Najeriya akwai matsalar tsaro. Kano ce kaɗai ta zamanto babu wannan matsala a cikinta. Amma 'yan kwanakin nan ana ji ita ma an soma samun motsi can can. To ya kuma aka ce an samu rabuwar kai a wajen ainihin al'ummar da suke aikin, kusan aikin tsaro suke yi? Ya in an samu rabuwar kai a wajen al'umma da ainihin suke hana mummunan aiki, suke sawa a yi kyakkyawan aiki? Saboda haka ya kamata da Allah a yi tunani, don Allah 'yan siyasarmu, don Allah kada a sa siyasa a harkar nan. A kiyaye Allah, a kiyaye tsarin manzon Allah. Wannan shine abin da muka zauna muka tattauna. Saura za mu roƙi gwamnati ta duba matsalar waɗannan da aka ce an sallame su nan ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnati ta kuma duba, duban rahama, duban jin ƙai, domin taimakawa cewa a duba yadda ya kamata a yi musu saboda Allah a yi musu. Wannan shine abin da muka tattauna a nan gurin a dunƙule kenan. A dangane da ɓangaren Turanci kuwa, muna cewa wannan this is communique of the first stakeholder.